بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yatanaza'una, wato suna bayayyeniyar wato ka'asan giya fiha a cikin aljanna. Ka'asan ɗin nan ma'anarsa ai hamran giya, amma fa wannan giyar lalaga wa fiha, babu yasasshiyar magana fiha a cikin ta, ai bi sababi shurbiha, saboda shanta, ya qawo bainahum, wato magana banza ta afku wato tsakanin su yan aljanna suna zaune suna sha, ba za a ce wato wani abu na marar daɗi zai shiga tsakaninsu ba, saɓanin giyar duniya. In mashaya suna zaune suna sha, ba mamaki kaga ana fasa kwalabe ana ta guje-guje. Amma giyar waccan giya ta aljanna wato giya ce ta daɗi. Wala tasim, kuma babu wato wani wato ita giyar duniya babu, giyar aljanna babu wani laifi wato a cikinta, wato yalhaquhum, wato zai riski su masu shan, bi khilafa hamrud duniya, sabanin giyar duniya.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ
Lu'un maknun. Wa duba alaihim gilmanu, kuma ga wato yara hadimai suna kewayawa gare su lil hidmati, dan hidima, kai ka ce su wato bayi ne, saboda sun hore kansu ga hidimar yan aljanna. Wato a gilmanun yara lahum nasu, ka annahum, kai ka ce su husnan dangane da kyau, wala dafatan da toshi, lu'ulu'un, kai ka ce lu'ulu'i ne, maknunun, ai masunun, abun karewa, fi sudufi a cikin wato fi sudufi a cikin wato kwafso, li'annahu fiha ahsanu minhu fi ghayriha. Akbala
ويطوف نعم.
Wa akbala alaihim
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Sai shashin su ya gabato zuwa ga shashi, ya tasa'alu, suna tambayar juna, ya salu ba'dhum ba'dan, shashin su yana tambayar shashi, amma kanu alaihi, ga abin da wato suka kasance a kansa, wa ma wasalu ilaihi, da abin da kuma suka sadu zuwa gare shi, tallazzuzan, suna tambaye ne dan jin daɗi, wa atrafan, da kuma yin furci, bin ni'imata, da ni'imar da suka samu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Kalu, sai suka faɗa ima'an dan nuni zuwa ga illa wato saduwa, inna, mu dai mun kasance mushfiqina, masu tsoro ne, wato kunna mun kasance masu tsoro qablu, tun can gaba, fi ahlina, a cikin iyalan, fi duniya, a duniya mun kasance masu tsoro, min azabillahi, daga azabar Allah.
فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
Sai Allah ya baiwa gare mu bil magfirati, da gafara, wa kana ya kare mu daga azabar su, azabar wuta, ai annar, ita ce wuta, liduhuliha, saboda shigar ta fil masamu, cikin wato kafofin gashi. Wa qalu, sai suka faɗa ima'an dan nuni ai dan dada.
إنا كنا من قبل في أهلنا إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو
Nad'uhu. Huwa al-barru rahim. Mu dai mun kasance min qablu, a can gaba a duniya, nad'uhu, ai wato muna bauta wa Ubangiji, muwahhidina, muna masu kadaita shi, annahu ko kuma innahu, innahu bil kasr istinafa, wa in kana ta'lilan, wato zai zama istinafi ne a bisa ma'ana, wa bil fathi ta'lilan lafzan, ta'lilan lafzi, annahu, cewa dai shi lamarin da sha'anin cewa shi Ubangiji huwal barru, shine mai kyautatawa, kuma as-sadiq, mai gaskiya, fi wa'dihi, a cikin alƙawarinsa, ar-rahim, mai jin kai, mai girman rahama.
فذكر فإن نعم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن
Wala majnun. Fa tazkir, ai dumka da wa ala tazkirul mushrikina, bisa yin wa'azi ga mushrikai, wala tarju anhu, kakka dawo ga buran wannan wato wa'azin, liqaulihim laka, saboda faɗin su gare ka da suka ce kai kahinin, boka ne ko kuma mai taɓin hankali. Fama anta bi ni'mati rabbika bi kahin, kai fama anta wato bi kahin, kai dai baka zama wato boka ba, bi ni'mati rabbika, da ni'ma, bi ni'mati rabbika, ni'ma Ubangijinka, ai bi in amihi, wato da ni'ma ubangijin da yayi gare ka, kai baka zama wato kahinin, wato boka ba, shine alhabaru, wala majnun, wala wato mai taɓin hankali.
أم يقولون شاعر نتربص به
Raibal mano. Am yaquluna, ko kuma wato kaga suna cewa huwa sha'irun, shi mawaki ne, na tarabbasu bihi raibal manuna, muna masa sauraron wato musibin zamani, ai hawadisu dahari, musibin da suke aukuwa na zamani su afko masa, fa ya haliku, ya halaka, ka gairihi, kaman wato waninsa, min da shu'ara, daga mawaka wanda suka huce.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Min al-mutarabbisi. Kul, ka gaya musu, tarabbasu halaki, ku sauraron halakata, ni ma ina tare da ku, ina cikin masu sauraron halakakum, halakaku. To fa uzzibu, sai aka yi musu azaba sai ta biyo ya musu ma'anar saurare.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
Qaumun Am ta'muruhum ahlamuhum, ko kuma hankulansu suna umurtar su ne bi haza da wannan, wato su fasu su ce wai ba su ce boka ne ko mai sihiri ne ko mawaki ne ko mai taban hankali ne. A'a, la ta'muruhum bi haza, ba sa umartar su da wannan, son zuciya ne kawai. An hum qaumun dagun, ko kuma bari dai am ɗin nan ma'anar ta bal su dai wato mutane ne daguna masu dagawa bi inadihim da tashin karan hancin su.
أم يقولون تقوله؟
Aw yaquluna, ko kuma suna cewa taqawwalahu, ai ikhtalaqa alqur'ani, suna cewa manzo Allah ya kage alqur'ani. A'a, lam yahtaliqu, bai kage shi ba.
بل لا يؤمنون.
Wanda ba su imani ba istikbaran, dan girman kai, fa in ka ba istikbaran, wato dan girman kansu ba su imani ba. To fa in qalu ikhtalaqahu, idan dai sun ce manzo Allah shine ya kage alqur'ani, to fal ya tubi hadisin.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To idan qalu, fa in qalu, in sun ce ihtalaqahu, manzo Allah ne ya kage alqur'ani, to fal ya tubi hadisin mislihi, wato su zo da wato wani zance irin wannan, wato irin qur'ani yuhtalaqu da aka kaga, in dai in kanu sadiqin, in dai har sun zo, in sun zama masu gaskiya fi kaulihin cikin wannan faɗin nasu, in dai sun zama masu gaskiya cikin cewa manzo Allah ne ya kage qur'ani, to su ma su kago kamar sa su kawo a gani zai daidai da shi, ba zai daidai ba.
نعم. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Khaliqun. Am huliku, ko kuma an halicce su ne min gairi shay'in, ba tare da wani abu, ma'ana an halicce su ba tare da mahalicci ba ne. Ai ba zai yi a ce an halicce su ba mahalicci. In ai an halicce su, akwai wanda ya halicce su. An humul khaliquna, ko kuma su ne masu halitta an fasuhun kawunan su. Wala ya aqilu mahluqun bi ghairi khaliqin, ba zai yi hankaltu ba a samu wanda aka halitta wato bi ghairi khaliqin, wato ba da wanda ya halicce shi ba. Wala ma'adumin, wala wanda yake rasashe kuma, wato ba za a samu rasashe ya haluku da zai halitta ba. To fala budda lahum min khaliqin, ba makawa gare su daga mahalicci, huwa Allahul wahid, shine Allah makadaici. To falima la yuwahhidunahum, yasa ba za su kadaita shi ba, wala yu'minuna, ba za su yi imani bi rasulihi da manzansa ba, wa kitabihi da littafinsa shine alqur'ani.
أم خلقوا السماوات والأرض؟
Ko kuma am halaku sama, ko kuma su ne suka halicci samai da ƙasai. Wala yaqdiru ala halqihi ma illa Allah, sai dai Allah shine kadai zai samu iko, shine yake da ikon halitta su, alhaliq mahalicci. Fato balima la ya abudunahu, saboda ba za su bauta masa ba.
بل لا يوقنون.
Bari dai ba sa imani bihi da shi, wa illa in ba haka wala amanu da sun imani bi nabihi da annabinsa.
أم عندهم خزائن ربك أم
An humul musaytirun, ko kuma taskokin Ubangijinka yana wajen su. Taskokin Ubangiji ko duk taskokin suna wajen su ne, minan nubuwata na daga annabta wa rizqi da arziki wa gairihi ma da waninsu, fa yakhussu man sha'u, su keɓanci wanda suka so, bi ma sha'u da abin da suke so su bashi. Musaytiruna almutasalliduna, wato masu iko, wato masu tsaurin kai, jabbarai. Wa fi'luhu, fi'ilin mutasalliduna ɗin nan ko kuma fi'ilin almusaiduna sai dara ne, wa misluhu bai dara wa bai kara.
أم لهم سلم يستمعون فيه؟
Ko suna da sulamin matattakala, ai markan mahawa ila sama ya zuwa ga sama, yastami'una da suke saurare fiye a cikin sa, ai wato suke saurare akan wannan matattakalan, wato kalamar mala'ika suke sauraron, suke jiyo zancen mala'iku, hatta yumkinuhum munaza'atun nabi, har dai wato jiyo ta su yi musu ya ba su dama wato su jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallama bisa amihim ariya wasu anna da inin da au zalika, idan suka yi da au zalika wannan.
فليات مستمعهم بسلطان مبين.
Ma falata mustami'uhum, to me jiyar da su din ya zo, ai mudda'il istima, mai da'awar jin alaihi gare su ya zo bi sultan da hujja mubinin mabayyana, bi hujjatin bayyinatin da hujja mabayyaniya, wadihatin mabayyaniya. Wala shibi haza zami, saboda kamar wannan abin da suke riya wannan bisa amihim da cewa su annal mala'ikatu, cewa mala'iku banatullahi ayya ne na Allah. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce: Amlahul banatu.
أم له البنات ولكم البنون.
Banu, sai Allah ya ce to amlahul banatu, wato ko ƴaƴa mata ne ga Ubangiji a riyawarku, wala kumul banuna, ko kuma wato ƴaƴa maza gare ku. Ta'ala Allahu amma za mu, Allah ya girmama ga wurin abin da suke riya shi.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kai da aka aike ka ka kai musu wato aike, kana tambayar su lada ne, eh, alama ji itahum bihi, bisa abin da ka je musu da shi min addini, na daga addini. Fahum, sai suka zama musqaluna, wato sun nauyaya, eh, min magaramin, saboda wannan garama, wannan wato harajin da ka dora a kansu, zalika wannan, saboda haka wato sun ji nauyi, fala yuslimuna, shi yasa ba za su musulunta ba.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Humul gaibu hum yaktubun. Ko kuma gaibu, abin da yake fake yana wajen su, ai ma'ana ilimin gaiba, ko suna da ilimin gaibu. Fahum, su kuma yaktubuna zalika, suna rubuta zalika wannan, hatta yumkinahum munaza'atun nabi sallallahu alaihi wasallama, har dai jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu imkani fil ba'si, a wajen tashin alƙiyama, su yi jayayya shi ya ce akwai, su kuma sun ce ba za a yi ba. Eh, wa umurul akhir, su kuma yi jayayya da shi a cikin lamuran lahira, bisa amihim ariya wasu.
أم يريدون كيدا.
Ko kuma suna nufin makirci ne bika da kai, liyuhliku ka, don su halakar da kai, fi darin nadota, a gidan naduwa, gurin taron, wato inda ake taruwa a shawarwari.
فالذين كفروا هم المكيدون.
Humul makidun. Kaga wato waɗanda suka kafirce, humul makiduna, su ne almaglubuna, ababen rinjaye, almuhlakuna, kuma wanda za a halaka, za a halakar. Fa hafizahu Allahu minhum, sai Allah ya kare shi daga gare su. Summa ahlakahum, sannan sai ya halakar da su gaba ɗaya, bi badrin, a wato a yaƙin Badar.
أم لهم إله غير الله.
Ghairullah, ko suna da wani Ubangiji ba Allah ba?
سبحان الله عما
Amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah ga burin abin da suke tarawa, bihi, da shi, min al'adiyati, daga alloli. Wal istifham, istifhamun nan bi am da ake yin sa da am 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 ɗin nan da ake ta faɗa, fi mawadiha, a bigiranta, littaqabihi, saboda nuna munana wannan istifhamin ne, wata bihi, da ursawa.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب
Ya ƙulu sahabun marko. Idan suka ga wani yanki min sama'i, daga sama, saƙidan, yana mai kamar zai faɗo, alaihim, a kansu, kama ƙalu, kamar yadda suka faɗa a wata aya can da suke cewa fa asqit alaina kisfan minas sama'i, ai wato zai faɗo a kansu, ta'aziban, dan azaba, azabtawa, lahum, gare su. Ya ƙulu, sai su ce haza sahabu, wannan girgije ne, markomun, mai hawa juna, ai mutarakimu, mai hawa juna, wanda nartawi bihi, za mu ƙoshi da ruwa, bihi, da shi. Wala yuminu, ba za su yi imani ba.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Fasarhum, ka ba su, hatta yulaqu yawmuhum, har dai su haɗu da yininsu, allazi fihi yas'aquna, wanda za su mutu, ko yus'aquna, ko za a matar da su, fihi, a cikin sa.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Hum yunsarun. Yini ne wanda la yughni, badalun min yawmihim kenan, wanda la yughni kaiduhum, makircin su baya wadatar musu da komai, wala hum yunsaruna, su kuma ba za a taimake su ba, ayyumna'una, ba za a kare su, min al'azabi, daga azaba ba, fil ahirati, a gidan lahira.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك.
Wato azaba ta tabbata lillazina zalamu, ga wanda suka yi zalunci, bi kufrihim, da kafircin su, duna zalika, kuma bayan zalika wannan, ai fid duniya, ma'ana za a yi musu azaba koma bayan azabar da ake faɗa ta lahira, fid duniya, a duniya, qabla mautihim, kafin mutuwarsu. To saboda haka fa uzibu, sai aka azabtar da su, bil ju'i, da yunwa, wal qahdi, da fari, sab'a sinin, shekara 7, wa bil qatl, kuma aka kuma azabtar da su da kisa, yau Badar, ranar yaƙin Badar.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
La ya'lamu, sai dai yawa yawan su, la ya'lamu, ba sa sanin annal azaba, cewa azaba yanzu da zai sauka, bihim, da su.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Bika ayunina, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, bi imhalihim, da saurara musu, suna ta iya shege, Allah ya kale su, ya ƙyale su. To kai haƙuri, ba wai tsere masa suka yi ba, a'a, kai haƙuri da wannan saurarawa da ake musu, za a kama su ne. Wala yadiqu sadruka, ka kirjinka wato yayi kunci, fa innaka, kai dai, bi a ayunina, kana ga magana, minna, namu, naraka, muna ganin ka, wanda hafazuka, kuma muna kiyaye ka.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Hina taqum, ka tsarkake, multabisan, kana mai cuɗanya, bi hamdi rabbika, da yabon Ubangijinka. Ai kul, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, Hina taqumu, lokacin da ka tashi, min manamika, daga baccinka, aw majlisika, ko daga wurin zamanka.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Wa adbaran Haka nan ma da dare ka tsarkake shi, ai hakikatan, bisa hakika, ai nan da wa idbaran nujum, da kuma bayan wato kuyan wato taurari, ai aqiba gurubiha, bayan wato kuyanta, ai sabbihu, wato ka tsarkake shi, ai nan da au salli, ko kuma abin da ake nufi kai sallah, fi awwalil isha'aini, a farkon wato isha guda biyu, a magariba da isha kenan. Wa fi sani, annabi kuma ana nufin alfajar, wakila asubi, sallah asuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. To za mu shiga suratul Najm, ita kuma ta tare abubuwa muhimmai, ita ma tana daga cikin wato abin da ta tare, za mu ji darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
والنجم إذا هوى.
Ubangiji ya rantse da najmu, shine as-surayya, wata, iza hawa, idan ya faku, ai gaba ya faku.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Abokinku shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma dalla, bai bata ba, an dariqil hidayati, gaburan wato tafarkin shari'a, wa ma gawa, wato kuma bai dai bata ba, ai ma la basal gayya, bai shuɗanyi wato gayyi ba. Wa huwa jahalun, shi gayyu abin da ake nufi da shi shine jahilci, min itiqadin fasidin, daga wato kuduri wanda yake batacce.
وما ينطق عن الهوى.
Hawa, baya furci, bima ya ci kun bihi, da abin da yake zuwa muku da shi, anil hawa, ga son zuciyarsa. Aha.
إن هو إلا وحي يوحى.
Ma huwa, abin da yake zuwa ya gaya muku bai zama ba illa wahayi, sai dai wahayi, yuha, da ake wahayinsa, ilaihi, zuwa gare shi.
علمه شديد القوى.
Mai tsananin ƙarfi shine ya sanar da shi, iyahu, shi wato malakun, mala'ika ne, wato allamahu iyahu, shi ya sanar da shi wannan abin da yake zuwa ya kawo muku.
ذو مرة.
Zuwan mirratin, ma'abucin ƙarfi, ai kuwacin ƙarfi, wa shiddatin, da tsanani, au manzarin, ko kuma a mirratin ɗin nan fasararsa manzarin, magana, hasanin, kyakkyawa, ai Jibril, shine mala'ika Jibril alaihi salamu.
فاستوى.
Fastawe, sai kenan sai ka daidaita, istaqarra, sai ya daidaita.
وهو بالأفق الأعلى.
Ma'ana ya tabbata, istaqarra ai sai ya tabbata. Wa huwa, shi kuma, bil ufuqi, yana sasanni al'ala madaukaka, ai ufuqan shamsi, sasannin wato saman rana, ai inda matsala'iha, wajen hudo wata, ala suratihi, yana nan bisa surarsa, allati khuliqa alaiha, wadda aka halice shi akanta. Fara'ahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Wa kana bi hira, shi kuma lokacin mazala yana hira, sai ya gan shi qassad dal ufuqa, ya toshe dukkan sasannin sama, ila magaribi, har zuwa mafaɗin rana. Fa kharra magashiyan alaihi, sai ya faɗi yana wato mai suma a gare shi. Wa kana qad sa'alahu, manzo Allah ya zama dama ya tambaye shi, an yuriyahu nafsahu, ya nuna masa kansa, ala suratihi allati khuliqa alaiha, a bisa wato surarsa wacce aka halicce shi, alaiha, akanta. To fa wa'adahu bihira, sai masa alƙawari za su haɗu a hira, zai nuna masa. Fa nazarar Jibrilu, sai malaka Jibrilu ya sauka a wannan lokacin, lahu ga manzo Allah, fi suratul adamiyina, a cikin wato sura ta yan adam.
ثم دنا فتدلى.
Sun madana, sannan sai ya kusanta, minhu, gare shi, fitadalla, kuma sai ya zuro, ai za da fil qurbi, sai ya ƙara a cikin wato kusanci.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Fakana, sai ya kasance, minhu, daga manzo Allah, qaba qausain, gwargwadon wato haduwar baka biyu, au adna, ko kuma mafi kusa, min zalika, da wannan, hatta a faƙa, har dai manzo Allah ya farka, wasa kana ra'u, firgitarsa ta nutsu.
وأوحى إلى عبده ما أوحى.
Fa auha ta'ala, sai Allah ta'ala ya yi wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawansa Jibril, malaika Jibril, ma auha, abin da ya yi wato shi Jibrilin ya yi wahayinsa, ila nabi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Walam yuzkarul muha bihi, ba a faɗi abin da aka yi wahayin da shi ba, tafhiman, dan girmamawa da sha'anihi, ga sha'aninsa.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Fu'adu ma ra'e, ma ka zama fu'adu, wato zuciya ba ta yi ƙarfi, ba ta yi ƙarya ba, bitta habibu kazaba wata jiri kazzaba, ai ba ta yi inkarin wato abin da ta gani ba, ai wato zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ba ta sarefanta, wato ba ta yi inkarin mara abin da wato ta gani ba, wato bi basarihi, da idansa, min surati Jibril, da suran malaika Jibrilu.
أفتمارونه على ما يرى.
Ma ya shin yanzu za ku kokonto, za ku yi jayayya da shi? Eh, tujadilunahu, za ku yi jayayya da shi, wato taglibunahu, ku rinjaye shi, alama yara, bisa abin da ya gani. Khidabul lil mushrikin, wannan zance ne da ake yi da mushrikai almunkirina, wanda suke inkari Wato ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallam, masu inkarin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril ga malaika Jibrila.
ولقد رآه نزلة أخرى.
Nazlatan haƙiƙa ya gan shi ala surati, a bisa surarsa, nazlatan uhura, wata marra.
عند سدرة المنتهى.
Ratul mun a wajen Sidratul Muntaha, wato magaryar nan ta tikewa, yayin da aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sammai, wato a nan wannan Sidratul Muntaha ya gan shi an yi min al'arshi, wato a daman al'arshi. La la la
عندها جنة المأوى.
ita wato ita Sidratul Muntaha la yujawizuha ahadu, duk wanda ya tafi daga ƙasa ne ko daga sama ta ɗaya, inda ya kai Sidratul Muntaha to ba zai iya huce ta ba. Min al mala'ikati, mala'iku, ba wani mala'ika da zai tsallake Sidratul Muntaha, wato wa gairuhum, da wani ma mala'ika, duk wanda ya je matuƙarsa kenan, sai manzo Allah shine kadai ya tsallake ta ya huce.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Inda ha jannatul ma'awa, wato ita aljannan nan mai tarowa a nan take. Ai ta'awi ilaihal mala'ikata, wato ko kuma ta'awi ilaihal mala'ikatu, mala'iku suna taruwa, suna tarowa zuwa gare ta. Wa arha wa ko kuma to shikenan, wa arwahu shuhada'i, da rayukan wato shahidai, awul muttaqina, ko kuma masu tsoron Allah. Iz
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Iz yayin da ya shassi jirata mayanci, abin da ya lulluɓe wannan wato itaciya ta magarya, min ɗairin daga tsuntsu, wa gairihi, da wani sa.
ما زاغ البصر وما طغى.
Wa ma zagal basaru, wato ido bai karkace ba, bai karkata ba ido min annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma daga bai dai wato karkace, wato ganinsa bai karkata, bai karkace ba gaburan abin da wato ya gani, ma'ana ya gan shi kuru-kuru ya gan shi. Al-maqsudu abin nufi lahu gare shi, wala jawazahu, bai tsallake shi ba, tilkan lailata, wannan dare.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ya ce rabbil ku haƙiƙa wato manzo Allah ya gani fiha a cikin ta, ya ga daga cikin ayoyin ubangijinsa manya manya, alizam manya manya, ai ya ga ba ta hashashin ta fara amin ajaibul malakuti, sai ya ga daga cikin abubuwan wato mulki na Ubangiji, sai ya ga rafrafan, ya ga rafrafu a hadar wanda yake kore sadda ufuqas samai, ya toshe wato sasannin sama. Wa Jibril, ya ga kuma malaika Jibril, lahu 600 jinahin, yana da fiffike 600. Ya mai wannan wajen taɓa ila abdihi ma auha. Shehu ya magana? Yawa. Ai ka san nan an yi maganganu da yawa. Eh.
نعم. فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Da ya ce fa auha ila abdihi ma auha.
أفهم ما جرى بينهما.
To ya ɓoye abin da ya gudana tsakaninsu.
تفخيما لشأنه صلى الله عليه وسلم.
Saboda girmama ga sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
انظر الفرق بين المقامين.
To ka duba bambanci tsakanin makamin nan guda biyu.
موسى كلمه ربه.
Wato Annabi Musa ubangijinsa ya magana da shi, ya gana da shi, kuma ya gaya mana abin da ya gudana tsakaninsa da Musa a wajen mazajaci, wajen gana wadda aka yi.
وناجاه. وقص علينا ما جرى بينهما في المناجاة. وما تلك بيمينك يا موسى؟
Cewa ya meye hannunka ya kai Musa?
قال هي عصاي.
Ya ce sanda ta ce, ina dogara da ita, ina kakkaɓo ganye wato da ita ga dabbobi na, kuma ina da wasu buƙatu tare da ita, duk tana yi min.
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. والمصطفى كتم سره.
Amma abin zaɓi, sai Allah ya ɓoye sirrinsa.
فقال فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Sai ya ce fa'auha, ya yi wahayi abin da ya yi wahayi zuwa gabawansa.
لم يعرفه إلا الحبيب.
Babu wanda ya san shi sai wani masoyi.
بينهما بون بعيد.
Wato tsakanin Musa da manzo Allah akwai nisa, wato akwai wato tazara wato wadda take mai nisa.
نعم. مشهد رأى الشيخ الأكبر مشهدا.
Wato Shehu Akbar ya gano wani mashahadi
اجتمع جميع الأنبياء والمرسلين
wanda dukkan wato annaba da manzanni suka haɗu a wajen, wato a bigire ɗaya.
في سعيد واحد. وهناك كرسي من الذهب
To akwai wata kujera ta dinari a wajen an ajiye ta, mai tsayi, suna jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya zo ya zauna akan wannan kujerar.
طويل ينتظرون أن يأتي محمدا صلى الله عليه وسلم ويجلس عليه. فصار يتفكر
Sai ya zama yana tunani,
إبراهيم الخليل،
yana tunani shin ko Ibrahim al-Halil, Annabi Ibrahim ne zai zo ya zauna a kanta, ko kuma Musa ne wanda Allah ya magana da shi, ko kuma Isa wato wanda yake shi ruhi ne na Allah.
موسى الكليم، عيسى روح الله، كلهم جلوس على الأرض.
Duk gasu suna zaune a ƙasa suna jiran manzo Allah.
والمصطفى.
Amma abin zaɓi sallallahu alaihi wasallama
هو وحده الذي يجلس على هذا الكرسي.
shine kaɗai ya zo yake zaune kan wannan kujera.
قال: فكلمني هود.
Ƙala ya ce, sai wato annabi Hudu ya yi magana da ni.
قلت له: ما هذا المجتمع؟
Sai na ce da shi, wato me wannan taron, saboda me aka yi shi?
ولما؟
Saboda me?
قال: جميع الأنبياء والمرسلين
Ƙala sai ya ce, dukkan annabawa da manzanni
اجتمعوا للشفاعة في الحلاج.
sun zo sun haɗu don su ceto ga Hallaji.
الحلاج وقع له خاطر.
Wato Hallaji, wato wani haɗari ya bijiro masa.
لم يجي عليه لسانه.
Wato wanda harshensa bai gudana a kansa ba.
أساء الأدب مع المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Ya muna ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
الحلاج قرأ حديثي شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي.
Wato shi Hallaji ya karanta hadisin nan na shafa'ati, ceto na wato zan yi shi ne ga wanda suke da manya-manyan zunubai.
فقال في خاطره:
Sai ya faɗa a cikin zuciyarsa,
المصطفى صلى الله عليه وسلم
wato al-Mustafa abin zabi sallallahu alaihi wasallama,
قدره أجل من همته.
wato sai ya ce wato a darajarsa wato ta fi girman himmarsa, ma'ana himmarsa ba ta kai darajarsa ba.
لأنه لو تعلقت همته بالشفاعة
Da himmarsa ta rataye da ceton ga dukkan halitta, da himmarsa ta rataye, da himmarsa ta kai kenan, to da ta yi ceto ga dukkan halitta baki ɗaya.
لجميع الخلق لكان له ذلك.
Da wannan ya kasance gare shi.
فلما خص الشفاعة لأهل الكبائر فقط
Saboda me? Shi me yasa zai ce wai me yasa zai ce cetonsa na ahlul kaba'ir ne kawai? Ai manzo Allah Na banda sauran halitta.
دون سائر الخلق؟ دون سائر الخلق. هذا هادر.
Wannan hadiri ne.
فوقف المصطفى صلى الله عليه وسلم بين يديه.
Sai annabi ya annabi abin zabi ya tsaya gaba gare shi.
وقال له: إنا معشر العارفين
Sai ya ce da shi, mu dai wato jama'ar arifai muna kudirce cewa bawa idan ya ƙare a cikin sanin ubangijinsa, sai wato Ubangiji ya zama shine harshensa wanda yake zance da shi.
نعتقد أن العبد إذا فني في ربه كان الحق هو لسانه الذي يتكلم به. هكذا.
Haka za haka nan.
هكذا. قال: نعم.
Ya ce da shi haka za haka. To wannan ya yi zurfi karatun. Na fi son a samo gurin da kasan shi nan ya ce mala'ika Jibril manzo Allah ya gani. Akwai inda suka ce a manzan Allah ga hadisan sunan manzan Allah da aka yi Isra'il shi Allah ya gani. Don kaga shi su yi cewa yake mala'ika Jibril. Eh, akwai inda yake maganar manzan Allah abin da ya gudana tsakaninsa da Ubangiji ba wani tsakani. Ba wanda ya shiga tsakani. To ai kuma wancan magana ita ce ingantacciya, saboda da aka je Sidratul Muntaha ai mala'ika Jibril bai tsallake ta ba. Ai manzo Allah ne aka kawo masa rafrafu, ya hau ya tafi wurin, ya tafi mustawan, ya je ya gana da Ubangiji shi da shi. Amma mala'ika Jibril ai bai je wajen ba. Bai magana wannan ba duk ba sai. To a duba za mu sai mu da an ga wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani mai daraja da yake manzo Allah, babu shi. In duk sanda ake kasa Isra'i da Miraji za ka cewa ai da suka tafi da shi da mala'ika Jibril ya zo Sidratul Muntaha, ai cewa ai ba zai tsallake ba. Yace in ya tsallake nan konewa zai yi. Ba wanda zai tsallake sai manzo Allah ne ya tsallake. To ka gani, to kuma tsallake wanda ya ai ba a nan aka yi ganawa tsakaninsu da Ubangiji ba. Guri aka je, wai malamai suna cewa sunan wurin mustawa, babu gabas ba yamma ba kudu ba arewa a wajen, ba sama ba ƙasa. Kawai abin da manzo Allah lokacin da ma manzo Allah ya je, kamar yadda suke faɗa a kisa Isra'i, lokacin da ya je gurin wato banda wato sautin alƙalamin kudura da ake rubutu babu abin da yake wajen. Sai har wani abu ya zo ya kama manzo Allah ya ce to shi kaɗai a wajen. A lokacin Ubangiji ya halicci wata halitta mai sauti irin na Sayyidina Abubakar. Shine yayi magana sai ya ji kamar sautin Abubakar. Sannan ya samu nutsuwa ya gana da Ubangiji, suka yi zancen da suka yi, suka kusata, suka yi duk wannan abin da suka yi.
Bayan kuma shi mala'ika Jibril an bar shi a can Sidratul Muntaha. Eh, ka gani? To saboda haka a nan akwai magana da malamai suka kala kala. Shi nan da ya faɗa kaga yana nuna wahayin Allah mala'ika Jibril yawa, shi kuma ya zo ya gaya manzo Allah ko yayi magana
ما رأى.
Ma ka zubar fa'adu ma da ko.
الفاعل المستتر يعود على النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
الفاعل المستتر يعود على النبي.
To. Alfa'ilul mustatiru, yawa, alfa'ilul mustatiru, fa'ili wanda yake boyayye yana komawa ne kan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
يعود على النبي والمفعول محذوف.
Shi maf'ulin an shafe shi.
قوله من سورة جبريل.
Faɗinsa Wai ya gani daga surar Jibrila.
بل بيان لما رأى.
Bari bari bayani ne na abin da ya gani.
وهذا أحد القولين.
Wannan ɗayan zantuka ne guda biyu.
تفسير ما رأى.
Eh.
في تفسير ما رأى.
Cikin fassarar abin da ya gani.
والثاني أن الذي رآه
Na biyu cewa wato wanda ya na
أن الذي رآه
cewa abin da ya gan shi shine zatin Allah ta'ala ya gani.
هو ذات الله. واختلفوا
Amma malamai sun yi saɓani
الذي رآه.
Wato fillazi cikin abin da ya gan shi.
فقيل رأى جبريل.
Kila aka ce ya ga mala'ika Jibrilu.
وهو قول ابن مسعود.
Shine zancen Abdullahi dan Mas'udin da Nana Aisha.
وعائشة. وقيل
Wakila wani ƙaunin aka ce shine Allah azza wa jalla, manzo Allah shi ya gani.
هو الله عز وجل. ثم اختلفوا على هذا في معنى الرؤية.
Shine sai suka yi saɓani a bisa wannan a ma'anar wato ganin.
فقيل جعل بصره في فؤاده.
Wakila aka ce ya sanya wato ganinsa a zuciyarsa.
وهو قول ابن عباس.
Wannan shine zancen Abdullahi dan Abbas.
نعم، روى مسلم ابن عباس
Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas Hadisin ma ka zabar fu'ad ma ra'a, nan ma ka zabar fu'ad ma ra'a.
ما كذب الفؤاد ما رأى. ولقد رآه نزلة
Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra.
قال رأى ربه بفؤاده مرتين.
Qala ya ce Ya ga wato ubangijinsa da zuciyarsa marra biyu.
وذهب جماعة
Wata jama'a suka tafi ta malamai
أنه رآه بعينيه.
Wato shi ya ga Ubangiji da idanuwansa Muna haƙiƙa ƙuru-ƙuru.
حقيقة. وهو قول أنس بن مالك.
Shine zancen Anas dan Malik da Hassan da Malam Ikrimatu.
والحسن وعكرمة. قالوا رأى محمد ربه عز وجل.
Sun ce Ai Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa azza wa jalla.
وروى عكرمة
Ikrimatu kuma ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas.
عن ابن عباس قال إن الله عز وجل
Kala ya ce hakika Allah azza wa jalla
اصطفى إبراهيم بالخلة.
ya zaɓi Annabi Ibrahim da badaɗantaka.
واصطفى موسى بالكلام.
Ya zaɓi Annabi Musa, ya keɓanci Annabi Musa bil kalamu da zance.
واصطفى محمدا بالرؤية.
Ya kuma zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ganinsa.
قال كعب إن الله قسم رؤيته وكلامه
Malam Kabu ya ce hakika Allah ya raba wato ganinsa da kuma zancensa tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa.
بين محمد وموسى. كلم موسى
Ya yi zance da Musa marra biyu.
مرتين. ورآه محمد مرتين.
Shi ma Annabi Muhammad ya ga Ubangiji marra biyu.
أخرجه الترمذي.
Tirmidhi ne ya fitar da wannan hadisin. Ai yayi wannan ma yayi wannan waje yayi. Eh, ai a kore cewa manzo Allah bai gan shi ban nake son a samu dama. Eh, in da ci gaba to shi. Eh, to shi ke alhamdulillah. To bismillah.
أفرأيتم اللات والعزى.
Afara'aytum la ku ba ni labarin Lata da Uzza ya.
ومناة الثالثة الأخرى.
Da Manata ita ce ta uku lillata ne ga waɗanda suka gabata nan kabla ha gabanta. Al'ukhra wata sifatu zammin sifa ce ta zargi lisali ta ukun.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Wahiya isma wahiya duk wannan da muka faɗa guda ukun nan wato gumaka ne min hijaratin na duwar watsi. Kana mushrikuna ya abuduna, mushrikai suna bauta mata. Eh, wa yazumuna suna riya annaha cewa tasfa'u lahum inda Allah, za ta yi musu ceto a wajen Allah. Eh, wato za ta yi musu ceto, gumaka ne, dutse ne fa suka sassaka. Eh, kuma wai shine zai cece su a wajen Allah. Eh,
لكم الذكر وله الأنثى.
Eh, baya kaɗan da dawo. To ma udifa alaihi, wato me ya ce?
A'a, na sharhin nake ba. Wa maf'ulun ara'aita, maf'ulun ara'aita al-awwal na farko shine allata wa ma udifa alaihi. Wasani na biyu mahzufun, an shafe shi. Wal ma'ana dai akhbiruni, ku bani labari, azihi ali hazihi al-asnami qudratun, shin akwai iko ga wannan gumakan ala shay'in bisa wani abu ma ko kaka yake? Fata abuduna shine kuke bauta mata dunan lahi ban ba koma ba kuke bauta mata koma bayan Allah alqadir mai iko alama taqaddama zikiru bisa abin da wato ambatansa ya gabata. Wallan ma za a mu aidan, yayin da suka kuma riya aidan dada annal mala'ikatu cewa mala'iku banatullahi ya'ya ne mata na Allah, ma karahatihim tare da kin su albanat ya'ya mata. To nazalat, sai wannan aya ta sauka, Ubangiji ya ce Allah kuma zakaru, shi yanzu mazaje ne naku, walahul unsa, kuma shi kuma Ubangiji kun bar shi da mata. Eh, wato sai kun zaba ma sannan ku ba Ubangiji. Eh.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Diza, wato wannan ita ce rabo wadda take ta zalunci, ai ja'iratun ja'ira min zazahu yadizuhu, eh, iza zalamahu, idan ya zalunce shi, wato rabo ne na zalunci kuka yi.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Sultan. In hiya, ita dai wannan wato abin da kuka ambata, wato wayannan wanda kuka ambata ba su zama ba illa asma'u, sai dai sunaye. Sammaitu muha da kuka ambace ta, ai sammaitum biha, wato sai kuka yi ambato da ita kuwa ga wayannan gumakan, kuka ambace su da wayannan sunayen. Antum ku wa aba'ukum da iyayenku kuka ambaci asnaman gumaka da ta abuduna da kuke bauta mata, wadda ma anzalallahu biha min sultanin, Allah bai saukar da wato wata hujja ba biha ai bi ibadatiha da bauta mata, babu wata hujja, babu wani dalili da Allah ya sauka ya ce a bauta mata.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Dan fos ma ko ba komai suke bi ba fi ibadatiha cikin bautar ta illa zanna, sai dai zato, wa mata hawal anfus da abin da kuma rai wato take wato son sa, mimma zayyana lahum shaytanu, daga abin da wato shaytan ya kawace musu, annaha cewa ita wannan kuma kan tashfa'u lahum, za ta yi ceto gare su inda Allah a wajen Allah ta'ala.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Bihimul hude, wallahi haƙiƙa shari'a ta zo musu min rabbihim daga ubangijinsu, ala lisanin nabi, bisa harshen annabi sallallahu alaihi wasallama, bil burhani da hujja alqadi mai yankewa. Falima yarju'u, me yasa suke dawowa? Falima lam yarju'u, falam yarju'u kai, eh, Ubangiji a manzo Allah ya zo musu da hujja take mai yankau, falam yarju, amma duk da haka ba su dawo ba, amma hum alaihi gabaran abin da suke kansa.
أم للإنسان ما تمنى.
An bi ma'ana am ko kuma lil insani, ai li kulli insanin minhum ma tamanna, kowane mutum daga cikin su abin da yake buri shi ya tabbata gare shi, min annal asnama da shine na cewa gumaka tashfa'u lahum za ta yi ceto gare su, to laysa wato am ko kuma lil insani ma tamanna, ko kuma abin da mutum ya buri daga wato li kulli insanin minhum, ko kuma kowane mutum daga cikin su abin da ya buri wato shine yake tabbata, yake tabbata gare shi, min annal aslama na cewa su dai gumaka tashfa'u lahum za ta yi ceto gare su, ai laysa al'amru kazalika, lamarin ba haka yake ba. Eh, abin da suka riya ɗin nan ai riyawa ce wacce take batacciya. A ce gunki ne zai musu ceto a wajen Ubangiji, to ai abin ba haka yake ba.
ولله الآخرة والأولى.
Wal ula, billahi al-akhirah, lahira ta Allah ce, wal ula da duniya, ai a duniya, duniya ma ta Allah ce. Fala ya qau fihi ma illa ma yuriduhu ta'ala, ba abin da zai afku a lahira da duniya sai abin da Allah yake nufi.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Ya wayar da wa kan min malakin, da yawa dai mala'iku, wa kasirun minal mala'ikati, wato tili daga mala'iku da suka aka halice su bisa mata a cikin sammai, wa ma akramahum, mamakin girman mala'ikun nan inda Allah a wajen Allah, la tuguni shafa'atuhum shay'an, ceton su ba za ta wadatar da komai ba, illa min ba'da an yazana Allah, sai dai wanda Allah ya izini, eh, ya yi musu izini lahum gare su fiha a cikin cetonta, eh, su yi musu izini liman ya sha'u ga wanda ya so mai ibadi ga bayansa, eh, wa yarda kuma ya yarda an gare shi, liqauli da faɗin sa, wala yasuna illa liman irtada. Wa ma'lumun, abin sani ne, annaha cewa ita la tujadu minhum, ita ceton ba za a same ta daga wajensu ba illa ba'dal izini, sai bayan izini fiha a cikin ayi ceton. Eh, sai an musu izini, kowa ma duk ma wanda aka ce za su yi ceto sai Allah ya yi izini ya ce su yi ceton, kuma sai ya gaya musu inda za su yi ceton. Eh, dan ba zai yi ba kowa za a ceta ba, Yanzu wanda ya mutu mushriki, ai ba magana ceto tare da shi, ba za a cece shi ba. Domin Allah yana cewa manzon da zai sho indahu illa bi izni, sai da izinin Ubangiji.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Gata tasmiyatul unsi, kaga wanda ba sa yin imani bil akhirati da gidan lahira, ai la yusammuna al malaikata, wallahi wato suna ambatan mala'iku, suna yin suna ga mala'iku, tasmiyata sunaye na al'unsa, matuci mata, har su qalu, yayin da suka ce hum banatullahi, mala'iku ya'ya ne mata na Allah.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن.
Illa zan, ba su da ilimi bi hazal qawli, da wannan abin da suke faɗan, ba ilimi gare su, kawai suna faɗa da kane. In yattabi'una, ai ba komai suke bi ba fiye a cikin sa illa zanna, sai dai zato, allazi takhayyaluhu, wanda suka riya shi.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Min alhaqi, kuma hakika zato baya wadatar da wani abu min alhaqi, da gaskiya, ai anil ilmi, daga ilimi, fi mal matlubu fihi ilmu, cikin abin da abin nema a cikin sa shine ilimi. To abin da ake neman ilimi a cikin sa, kaga zato ba zai amfani ba.
فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ina hayatar duniya, ka kau da kai an manta walla ga wanda ya juya baya ga buran wato abin da muka kawo na Alkur'ani, kuma bai nufi komai ba sai dai rayuwar duniya. Amma wannan an faɗa wa manzo Allah haka ne qabla al-amr bil jihadi, tun gabanin a yi masa umarni da yaƙi.
ذلك مبلغهم من العلم.
Hum min al-ilmi, wato neman duniya shine matuƙar su, min al-ilmi, daga ilimi, ai nihayatu ilmihim, wato ƙarshen ilimin su, an asaru duniya, shine sun fifita duniya alal akhirati, akan lahira.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Lamu man dalla an sabili, haƙiƙa Ubangijinka shine masani da duk wanda ya bace ga burin tafarkin addinin sa.
وهو أعلم بمن اهتدى.
Wani dare kuma Ubangiji shine masani da wanda ya shiryu, ai alimin, Ubangiji masani ne bihi ma da su, wanda ya bace da kuma wanda yake kan daidai, fa yujazihi ma, zai saka musu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Wa yajziyal ahsanu bil husni. Wallahi ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da yake cikin ƙasai, lillahi, duk na Allah ne baki ɗaya. Ai huwa malikul lizalika, shine mamallaki ga wannan. Wa minhu dallu, a cikin wato wanda suke a suke duniyar nan da wanda suke cikin duniyar nan, akwai wanda yake batacce, wal muhtadi, da wanda yake shiryayye. Domin Ubangiji shine yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, yana batar da wanda ya so, yana wato shirye da wanda ya so. To duk abin da yake cikin duniya, yake cikin lahira, kowanne wato ba gaba ɗayansa wato duk mallakar Ubangiji ne. Ubangiji wato shine mamallakinsa. Liyajziyal lazina, kuma zai saka wa waɗanda suka munana aiki, bima amilu, da abin da suka aikata, minan shirki ne, daga shirku, wato wa gairihi, da waninsa. Waya zai kuma ya saka wa allazina ahsanu, wanda suka kyautata, bit tauhidi, tauhidi, wa gairihi, da waninsa, min da'ati, daga da'o'i, to zai saka musu bil husna, da kyakkyawa, ita ce aljanna. Wa bayyana al muhsinina, sai Ubangiji ya bayanin su waye wato masu kyautata aiki, bi qaulihi, da faɗin sa da ya ce allazina
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
wa yasa illa lamam, su ne waɗanda suke nisanta manyan manyan zunubai, wal fawahida, da alfasha, illa lamam, sai dai ƙanana. Allamam ɗin nan huwa sigaru zunub, shine ƙananan wato laifuffuka, kan nazarati, kamar kallo da aka hana ka kai kallo, wal qulati, an hana ka sun ba kai sun ba, wal lamsatu, ko shafa. To fa huwa istina'un munqadi'un. Wal ma'ana, ma'ana dai, lakin lamama, cewa ƙananan zunuban yugufaru, ana gafarta su, ko kuma yaghfiru, Allah zai gafarta su, bijtinabil kaba'ir, saboda nisantan manyan. In dai ka nisanci manya, an kai ƙanana, tuni Allah zai shafe maka.
إن ربك واسع المغفرة.
Wal maghfira, hakika dai Ubangijinka mai yawan gafara ne, bizalika, da wannan, wa bi qubulit tawbati, da kuma karɓar tuba. Wa nazala, aya mai zuwa ta sauka, fi man kana yaqulu, cikin wanda yake cewa salatuna siyamuna hajjuna.
نعم. هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Ajinnatun fi buduni ummahatikum. Ubangiji shine alamu, ai alim, shine masani, bikum, da ku, iz an sha'akum, ya tun lokacin da ya halicce ku, min al-ard, da ƙasa, ma'ana wato ya halicce ku ɗin nan, ma'ana ya khalaqa abakum, ya halicci babanku Adamu, annabi Adam, mai turaba, baya. Wa iz antum ajinnatun, da kuma yayin da kuke tayi, yan tayi, ai jam'u jinin, Janin wato jam'i ne ɗan tayi, yayin da kuke wato tayi fi budun ummahatikum, a cikin wato cikin uwayenku mata. To duk tun da aka tun kan halicce ku, to Ubangiji ya san ku, ya san halin da kuke ciki, ya san ko me kuke yi, ya san ko me za ku yi.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي.
Anfusakum Fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Eh, kuna cewa musallan mun yi sallah, siyamu na azumi, kowa yana wato suna ganin sun yi sallah da yawa, ko kuma sun yi azumi da yawa, ko sun yi hajji da yawa, wannan zai sa su shikenan su yi tinkaho. To shine Ubangiji fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku. Ai ma'ana la tamdahuha, kar ku riƙa yaban kawunanku. Eh, ala sabilil ijab, bisa wato tafaki na ƙaye, kuna wato ƙaye da abin da kuka yi don kun yi ibada, kuna tuciya da ita. Eh, amma ala sabilil itirafi bil ni'mati, amma a dalilin wato bisa wato tafarkin wato itirafi furci da wato ni'imar da Ubangiji ya maka, kayi ka Allah ya maka baiwa ne, ka tsaya ka bauta masa, to wannan sai ka faɗa dan ka gode wa Ubangiji. Wannan fa hasanu, wannan yayi kyau. Huwa alamu, huwa alimu, huwa alamu, Ubangiji shine alimin masani bi wanda taka da wanda ya ji tsoron sa.
أفرأيت الذي تولى.
To ka bani labarin wanda ya juya ya ba da baya anil imani ga barin imani, ai irtadda, bayan ya shiga musulunci ya yi ridda, lamma uyyira, wato lima uyyira, saboda abin da aka aibata bihi da shi. Wa qala, ya ce inni hashitu iqaballahi, ni na jin tsoron uqubar Allah. Eh, wato wanda wato ya ziga shin shikenan, wato ya ziga shi ya gaya masa cewa ni ina jin tsoron Ubangiji, ina jin tsoron an ce in ban imani ba to Allah zai mun azaba, to ina jin wannan azaba. Sai ce kai ka fita ka rabu da su, in an je in za a yi ma azaba ni zan ɗauke maka rabi. Eh, kaji kafiran da kenan. Eh, shine irtadda, ya wato ya yi ridda. Eh, lama ayyara walama lima uyira bi, saboda abin da aka aibata shi bihi da shi. Wa qala, ya ce inni khashitu iqaballahi, ni ina jin tsoron uquba Allah. Fadda minna lahul, wato fadda minna lahul mu'ayyirul lahu, wato wanda wato yake aibata shin, wanda yake aibata shi dan ya shiga musulunci, sai ya lamunce masa an ya hamila anhu azaballahi, zai ɗauke masa azaballahi, azabar Allah, in an je lahira zai ɗauke masa duk abin da za a yi, shi zai ɗauke masa. Amma fa sharadi in raja, in ya dawo ila shirki, bisa zuwa ga shirkin su, ya bar addinin musulunci ya dawo cikin shirku. Wa kuma wa da kuma yi masa alƙawarin zai bashi min malihi, daga dukiyarsa kaza, kuɗi mai yawa. To shikenan kuwa faraja'a, sai ya fita daga musulunci ya dawo ya bi shi.
وأعطي قليلا وأكدى.
Wa aka to da ya dawo ya bar musulunci ya bi shi, wa da sai ya bashi kalilan kaɗan min mali, daga dukiyar a musamman wanda ya ce zai bashi, sai dan yan masa ɗan kaɗan. Wa akada, kuma sai ya hana shi albaki sauran. Ai wato akada ɗin nan ma'khuzun na min al-kudiyati, wato hiya ardun salamatu, ita ƙasa ce wato tsandauri, kasa harati kamar fa, tamna'u khafiral bi'ri, tana hana mai haƙa rijiya in yana haƙa ya je ya same ta, to ba zai iya ci gaba ba. Wato iza wasala ila idan ya sadu wato zuwa gare ta min al daga haƙa, wato ma'ana dai wato aka da wato ya hana shi sauran, kuma wato hanin da ya masa hani ne da na ba zai samu ba, ba zai bashi ba. Eh, shi yasa aka sufanta shi da wannan akda din, wato ba za a bashi, ba zai bashi sauran kuɗin ba.
أعنده علم الغيب فهو يري.
Wa huwa yara, shin ilimin gaiba yana tare da shi? Ya san ilimin gaiba ne? Fa huwa yara, shi kuma ya alam, ya san min jumlatihi, daga cikin jumlarsa, anna gairahu, cewa waninsa, ya tahammala anhu azabal akhirati, zai ɗauke masa azabal lahira. La, bai san haka ba. Wa huwa al-Walid bin al-Mughira, wanda ya faɗa kai ce zai ɗauke wannan azaba shine Walid dan Mughira. Eh, au gairuhu, ko waninsa. Wa jumlatu a indahu al-maf'ul sani li ra'aytu, wa bi ma'ana akhbirni, ka bani labari.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Bari dai an ba su labari, ai lam yuna ba ba su labari ba da abin da yake cikin wato takaddun Annabi Musa, ai asfaru taurati, littattafan at-taura, aw suhufun, ko kuma wato takaddu ne kabla har suka gabaci at-taura.
وإبراهيم الذي وفي.
Waffa, da kuma takaddun nan na Annabi Ibrahim allazi waffa, wanda wato ai tammama, ya cika ma umira bihi, abin da aka yi masa umarni da shi. Na wa izabtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Wizra ure wa bayanin ma shine ba wata rai mai laifi Taziru da za ta ɗauki wuzura ukura, wato laifin wato wata ran, babu ita. Wa an ɗin nan mukhaffafa ce min sakila, ai annahu lamarin da sha'anin la tahmilu nafsun zamba gairiha, wato wata rai ba za ta ɗauki laifin watanta ba.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Illa ma sa'a, annahu lamarin da sha'anin laysa lil insan, ba abin da zai hawa mutum illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Ba abin da mutum zai samu sai abin da ya aikata min khairin, daga alkhairi. Fa laysa lahu min sa'i ghairihi alkhairu wa sharri, wato ba wani abu zai same shi, ba wani abin da zai samu na wato aikin waninsa, alheri ne ko sharri ne. Ba zai samu wato wani in yayi alheri to alherin zai samu, idan kuma yayi mummuna to mummunan zai samu. Shi yasa ya ce wato, shi yasa ya ce fa laysa lahu min sa'i ghairihi alkhairi shay'un, ai ma'ana fa laysa lahu shay'un, babu wani abin da zai tabbata gare shi min sa'i ghairihi, daga wato aikin waninsa na alkhairi wanda yake aikin alkhairi.
وأن سعيه سوف يرى.
To to aikinsa kuma in yayi sannu za a gan shi, za a gani aiki bisaru, za a ga aikin da yake fil akhirati, a gidan lahira.
ثم يجزيه الجزاء الأوفى.
Allahu sannan za a saka masa sakamako cikakke, ay al-akmal cikakke. Yuqalu, ana cewa jazaituhu sa'ayahu, wa bi sa'ayihi, yana yin ta'adda da kuma yana yin ta'adda da kansa, kuma yana yin ta'adda da harafi.
وأن إلى ربك المنتهى.
Mun tahe matuƙa dai ta tabbata zuwa ga Ubangijinka, ay almarju makoma, wal masir da makoma, ba da mutu bayan mutuwa. Ko yujazihim, sai ka saka musu da duk abin da suka yi.
وأنه هو أضحك وأبكي.
Wa haka wa bike, Ubangiji shine yake sa wato farin ciki, ai yana sa farin ciki ga man sha'a, wanda ya so, afrahu, ya faranta masa rai, wa abka, kuma ya sa kuka ga man sha'a, wanda ya so, a hazanahu, ya sa masa bakin ciki.
وأنه هو أمات وأحيي.
Shine kuma wanda yake matawa fi duniya, a duniya, wa ahya, kuma shine zai raya duk matattu lil ba'as, saboda tashin alkiyama.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Wannan sai kuma Ubangiji shine wanda ya halicci sunfi guda biyu, azzakara maza namiji, wal unsa da mace.
من نطفة إذا تمنى.
Tumne min nutfatin, daga digon mani, za tumna, idan aka zuba ta fil rahima, a cikin mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Nash'atal ukhra, to kuma wato halittar farko ma ta tabbata gare shi, wato kuma halitta wata kuma ta tabbata gare shi, bil madd wal kasri, ay al hilqatul ukhra, wato wata halitta ta tabbata gare shi, lil ba'as, saboda tashin alkiyama, ba'da al hilqatul ula, bayan halittar farko. Har farko yayi halitta, ya halicce mu duk baki ɗaya mun shigo duniya, kuma duk sai ya matar da mu gaba ɗaya. To kuma shine zai kuma tashin mu ya kuma halittar mu don a tafi tashin alkiyama.
وأنه هو أغني وأقني.
Ne Ubangiji shine mai wadata mutane bil kifayati, da abin da suke bukatuwa, bil amwali, da dukiya, wa aqana, kuma yake ba su almala, dukiya wadda ake rikonta, lilqin ne dan tattali.
وأنه هو رب الشعر.
Shira Ubangiji kuma shine ubangijin shira, ai huwa kaukabun shira, wato tauraro ne, halfal jauza, yana bayan jauza, kana tubadu, wato wannan tauraron ya zama ana bauta masa fil jahiliya, a kwanukan jahiliya.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Halaka adalu, shine ya halakar da adawa na farko, shi ya halakar da adawa na farko, su ne mutanen annabi Hudu. Wal ukhra, adawa na biyu kuma su ne qaum Salih, mutanen Annabi Salihu.
وثمودا فما أبكي.
Kuma shi ya halakar da samudawa, bi sarfi ismun lil abi wa bila sarfi lil qabilati, huwa madubun ala ad. Shi ya halakar da adawa, fa ma abqa minhum ahadan, bai wato saurar da koda mutum ɗaya a cikin su bai halakar da su gaba ɗaya.
وقوم نوح من قبل.
Wa qawm, haka nan ma wato mutanen annabi Nuhu, shi ya halakar da su min qablu, tun gaban adawa da samudawa, shine dai halaknahum, mun halakar da su kafin wato halakar da adawa da samudawa.
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Umu azlama wa su dai sun kasance azlama, mafiya zalunci, wa daga mafiya dagawa, min adin, daga adawa, samudu samudawa, dole lubsu nuhin, saboda dadewa annabi Nuhu a cikin su, ai fala bisa sai ya zauna fihim a cikin su alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 amma, sai dai shekara 50, wato shekara 950 tare da su. Wahum, su kuma ma adami imanihim, tare da rashin imanin su, bihi, da shi, kuma sai suka zama yuzunahu, suna cutar da shi, wa yadribunahu, suna dukansa, wato sai su ɗauke shi, sai su dake shi, har in ya suma sai su kai shi juji su yadda shi.
Sai sanyin safiya ya zo, shikenan sai ya farfado, sai ya dawo ya kuma kiransu zuwa ga Allah. Idan ya kiran sai su kuma dukansa, su yi masa duka, sai sun sumar da shi, sun ɗauka ya mutu, sai su kai shi juji su yadda shi. In suka yadda shi, sanyin safiya ya kuma farfadowa da shi, ya kuma dawowa ya kiransu ga Allah. Eh.
والمؤتفكة أهوي.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Ba yawa ne ko? Ba mu.
وليس للإنسان إلا ما سعى.
Babu abin da ya tabu yake ga ɗan adam sai abin da ya aikata daga alkhairi.
من خير فليس له من سعي غيره شيء.
Ba yi da wani abu daga aikin wato waninsa.
وهذا كما قال في الصحف الأولى.
Wannan kamar yadda ya faɗa a cikin wato takardu na farko.
ليس في حقنا نحن.
Wato baya cikin haƙƙin mu mu.
أما نحن فلنا سعينا وما سعي لنا.
Amma mu wato aikin mu shi ya tabbata gare mu da kuma abin da aka aikata mana.
وما سعي لنا. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
Wani mutum ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da manzo Allah: babana ya mutu amma akwai azumi a kansa.
قال له: مات أبي وعليه صيام، أفأصوم عنه؟
Shin na yi masa azumi?
قال: صم عنه.
Sai manzo Allah ce: je ka kai masa.
قال: مات أبي ولم يحج،
Kala sai ya ce: babana ya mutu bai haji ba, zan iya yi masa haji?
أحج عنه؟ قال: حج عنه.
Sai shi je ka kai masa haji.
والصلاة على الجنازة
Wato sallah bisa jana'iza
ليست من سعي الميت،
wato ba aikin mamaci ba ne, amma kuma in an yi tasa ladan shi zai samu.
وهي له. والرسول صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إذا تصدقت المرأة من مال زوجها
idan mace ta yi sadaka daga dukiyar mijinta, wato za ta samu ladan wato sadakar da abin da ta ciyar.
فلها أجرها بما أنفقت، وللزوج بما كسب،
Shi kuma miji zai samu ladansa saboda shi ne ya je ya nemo.
وللخازن
Shi kuma wato mai gadi, wato mai sito kifa kenan, shi ma zai samu nasa ladan saboda shi ne ya tsare kayan da aka bayar.
وهذه الأمة ورد فيها أشياء كثيرة.
Wannan al'umma Shiya'u.
أشياء كثيرة
Yawa, akwai abubuwa masu yawa sun fito daga cikinta.
تدل على أن العبد المسلم
Tana wato shiryawa bisa wato bawa musulmi zai yi amfani da aikinsa da kuma amfana, zai amfana kuma da aikin waninsa.
ينتفع بعمله وبعمل غيره. كانت عائشة تتصدق من أخيها عبد الرحمن.
Wato Nana Aisha ta zama tana sadaka daga dukiyar dan uwanta Abdurrahman bin Abi Bakar.
وتذكر نعم وتعتكف شهرا كاملا، وتهدي ثواب ذلك لأخيها عبد الرحمن.
Tana ambata tana yin itikafi wato wata cikakke. Tana ba da wato ladan wannan ga dan uwanta Abdurrahman. Alhamdulillah yake.
وفي أيضا
An rawaito dana
من مر على المقابر
wanda duk ya shuɗe bisa makabarta
فقرأ قل هو الله أحد
ya karanta qul huwallahu ahadun marra 10,
10 مرات ثم وهب أجرها للأموات،
wato ya ba da ladanta ga matattun ciki,
أوتي من الأجر بعدد الأموات.
za a ba shi lada da adadin dukkan mamatan da suke ciki.
رواه الدارقطني عن أنس بن مالك.
Daraqutni ne ya rawaito wannan hadisin daga Anas dan Malik.
وروي عن النبي عليه السلام
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam
أنه ضحى بكبشين أملحين،
manzo Allah ya yi layya wato da wato raguna guda biyu farare.
أحدهما عن نفسه
Ɗaya abin da ya yanka ya ce ga kansa,
والآخر عن أمته.
ya ce ɗayan kuma ya yanka ga dukkan al'ummarsa.
متفق عليه.
Wannan an yi tufaki, duk wanda bai samu layya ba manzo Allah ya masa.
وروي أن بعض النساء
An rawaito cewa shashin mata
توفيت فرأتها في المنام.
ta mutu, sai aka ganta a bacci.
كانت فرأت في المنام امرأة
Sai wata mata ta ganta a bacci,
كانت تعرفها،
ta kasance da ta santa.
وإذا عندها تحت السرير آنية من نور
Sai ga wato a wajenta inda take ƙarƙashin wato gefen gadonta akwai wato wata ƙwarya ta haske an rufe ta.
مغطاة. فسألتها: ما هذه الأوعية؟
Sai ta ce dai ta menene wannan burgamun?
فقالت: فيها هدية أهداها إلي أبو أولادي
Sai ta ce: wato wannan hadiya ne a cikin wannan wato ƙwaryar, wato baban ‘ya'yana ne ya yi min hadiyarta jiya.
البارحة. فلما استيقظت المرأة
Yayin da matar ta farka,
ذكرت ذلك لزوجة الميتة.
sai ta ba da labari ga wato mijin ita wannan da ta mutu ta yi mafarki da ita.
فقال: قرأت البارحة شيئا من القرآن.
Faƙala sai ya ce: Jiya na karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani, sai na ba ta ladan, na hadiyar ladan zuwa gare ta.
فأهديته إليها. وفي الحديث إذا مات
Ya zo a cikin hadisi, Idan ɗan adam ya mutu,
انقطع عمله إلا من ثلاث:
wato aikinsa duk ya yanke sai dai abu uku:
صدقة جارية،
ya sadaka mai gudana, ko kuma ya zama ya bar ilimi da ake amfani da shi, ko kuma ya bar ɗa na gari da zai riƙe masa addu'a.
أو علم ينتفع به، أو ولد صالح قيد بالولد الصالح.
Ya ɗaure na ƙarshen da cewa ɗa na gari, domin lada
لأن الأجر لا يحصل إلا من الصالح.
Ya sai baya samuwa sai dai daga mutumin da yake na gari.
وأما الوزر
Amma yusur, amma sauƙi, amma laifi,
وزر فلا يلتحق بالأب من سيئة ولده.
Ba zai risku da uba ba daga laifin ɗansa.
إذا كانت نيته في تحصيل الخير.
Idan dai niyyarsa ta zama a cikin samar da alkhairi. Alhamdulillah, ƙarasa.
Akwai masu cewa ne ba za a yi wa mamaci addu'a ba ko mutane suna ta faɗa.
A haba. Ga tuhufa nan, Tuhfatul Atba'i ta shehi.
Ƙwarai, ai, ana ta faɗa ne mutane suna ji.
Eh?
Ana ta yaɗawa yanzu a media.
A ai tun kan a zo wannan littafi nawa ne ya ɗauko Tuhfatul Atba'i.
Na'am. Na'am.
Eh? Shehi yana cewa fa hal ra'aita man talal qur'ana summata ahadahu limaitin bana. Eh, shin ka karanta wanda ya karanta alqur'ani ya ce ya ba da ladan ga mamaci? Eh, yujuzuhul ilahu, mene an yusiluhul ilahu, yujuzu an yusiluhul ilahu, Ubangiji zai gajiya ga sadan masa da wannan ladan. Ai yana nan a cikin tuba. Eh, in ka ɗau tuba duk gashi nan a ciki. Eh,
Yaran yanzu
eh, yana nan a cikin tuba. Eh?
Yaran yanzu.
Wato ba yan uwa, dan Allah ku riƙa sauraron karatu, wato karatun da ya dace ku saurara. Saboda yanzu kusan karatu ya zama wani iri. Eh, ya zama wani iri. Eh, san zuciya wato ko kuma kawai san a sani. Eh, kuma mu ga shi da yake yawancin mutanen mu ba su ɗauki yin karatu muhimmanci ba. Da zarar mutum ya zo da bakon abu sai ga duk ɗiwu an tafi an bi shi. To wannan ba daidai ba ne. Duk wannan abin da yanzu misali harkar jana'izan nan, eh, littafi nawa aka yi harkar jana'izan. Shi yasa wani lokacin ma rigimar malanta ma tana da amfani. Idan malamai suna rigima za ka ga littattafai da yawa sun bayyana. Ka gani lokacin da aka yi hujjaju nan, shehi littafi biyu yayi, ya Tuhfatul Atba ta waƙa, ya kuma wannan littafin na nasari, an-nasaihul murshida fi ma yaqaw bil janaiz min al mafsada. Shi ma sani kafin ga yayi al-adlatu sunniya radd ala daifatul bid'iyya, ba shi ma sani ya shi ba. Duk wannan abin ya faɗa. To yanzu misali da kake cewa ba kai, Allah zai sauke. Ai abin babu daɗi, wato abubuwa ne kawai san rai ya riga yayi yawa. Eh, san rai ya riga yayi yawa, malamai sun riga sun aiki. Kai yanzu da kake wata hayaniya, in aka baka ma da littattafan da suka wallafa ba za ka iya karanta su ba. Karanta su ma ka fahimci me suka faɗa a ciki, ba za ka fahimta ba. To sai a zo a ta faɗa ana ta wargaza kan mutane. Da zarar an ɗauko wata mas'ala ɗaya sai a yi ta yawo da ita, a ta zuga mutane. A da can duk da muke tafi muna ta jin, mun ji bayanin da ake cewa wayan watan laye ya kama ba za a yanke farce ba, ba za a yi waye ba. Ai da duk ba ma jin wannan. Aka zo aka ɗau wannan ruwu aka ta yi, ka gani? Bayan sa aka zo an yi abubuwa da yawa. Bayan wannan malamai sun yi rubuce-rubuce. Shi yasa muke cewa ya kamata da dai za a ce ma a ɗauko rubuce-rubucen da malamanmu ma nan kawai suka yi sun ishe mu ilimi. Eh, malamanmu na nan abin da suka yi sai ya ishe mu ilimi malam. Domin kusan ba wani fannin da ba su yi ba, ba wani fannin da ba su taɓa ba. Kuma dukkansu maƙiya ma sun musu shaida da malamai ne. Shi ma Sani kafin ga ya rubutu daban-daban daban-daban wajen littafi 50 da yan kai yayi. Shi a cikin littattafan sun fi guda 100. Ka gani? To a ce duk wannan ba da ilimi aka yi shi ba? Su wayannan malaman ba su gane abin da can, ba su gane matsalar ba, sai yanzu aka gane ta ko? Eh? A ce in kai addu'a ba a ba mamaci ba? Ai ya wannan san wannan ba haka ba ne. Haka za ka yi ta maganar tawassuli. Ga kuma hadisin nan na makaho. Sallan makaho ba an tara nan ba? Buhari ne ma ya rawaito ya kawo ta Buhari.
Ai wato ta Abu Sufyan zami da aka zo yaƙin Ahzabu, da dare yayi iska ta taso, ya rasa ina ne gabas ina ne yamma, sai ce to jama'a, shine fa shugaban, sai ce to jama'a kowa ya taba na kusa da shi, ya san waye kusa da shi, dan kakka je kana kusa da wanda zai sare ka baka sani ba. Kai. Ka mu karasa karatu na ko? Ai mun kusa ko? To bismillah mu karasa. Shikenan mu je sura sai mu tsaya.
والمؤتفكة أهوي.
Wal mu'tafika da kuma mu'tafika, mu'tafika su ne alƙaryun mutanen Annabi Ludu. A hawa ai asqadaha, Ubangiji ya sa mala'ika Jibril ya kife ta ba da rabiha ila sama, bayan ya daga ta zuwa sama sai ya kife ta makalubatan abin juyewa ila ar zuwa ƙasa. Wato bi amrihi Jibril, da umarta su da mala'ika Jibril bi zalika, da wannan da ya daga ta ta kai sama, sannan sai kuma ya juyo ta ta kife, sai kuma aka kawo tsuntsaye masu wannan duwatsun na jahannama suka ta jefa musu.
فغشيها ما غشي.
Abin da ya lulluɓe ta ya lulluɓe ta min al-hijar daga duwar watsi ba zalika bayan wannan, ai abhama ko kuma ubhima, an ɓoye abin tahwilan don wato tsoratarwa. Wa fi hudun, a cikin suratul Hud ya ce faj'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil fa bi ayi
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
ita ma To da wani ni'imomin Ubangijinka ne kake jayayya? Al'ummahu wa fa bi ayi ala, da ni'imomin Ubangijinka, ai al'ummahu ni'imominsa addalatu masu shiryawa ala wahdaniyati bisa kadaitakarsa wa qudratihi da ikonsa. To da wanne a ciki ta tamara ta ce shakka kake kokonto ayyuhal insani, ya kai mutum, autuka zuwa ko kuma kake sarrafantawa?
هذا نذير من النذر الأولى.
Dole haza, wannan fa Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, naziru mai gargaɗi, minan nuzur yana daga cikin masu gargaɗi, wato wanda suka fi al'ula na farko, ai min jinsihim, shi yana daga cikin jinsinsu, ai rasulun manzo ne kan rusul qablahu, kamar manzanni da suka gabace shi. Ursila an aiko shi ilaikum zuwa gare ku, kama ursilu kamar yadda su ma manzannin aka aiko su ila aqwamihim zuwa ga mutanen su.
أزفت الآزفة.
To alkiyama fa ta kusa, qarbatul qiyamatu, alkiyama ta kusa.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Ba mai yaye ta ya bayyana ta kuma bayan Allah, ai ma'ana babu wata wato nafsin wata rai kashifatun wadda za ta yaye, ai ya la ya kashifa, ba wanda zai yaye alkiyama wa yuzhiruha ya bayyana ta illa huwa, sai dai Ubangiji, ka kauli kamar yadda yake cewa la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Ai da ma shikenan. Wassalamu wa kitabi haza. To sai mu tsaya. To injin ɗin ya lalace.
Mai ne ƙara.
Ai wannan ma yayi ƙoƙari.
Ai
Ɗan ya lalace.
Mai ne.
Salatul fati uku uku.
Wala abin da yake ta tsoro kenan.
Wallahu 11.
Man zai ƙare.